Manzon Allah sallallahu, barin ku ce a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saki uku saki nawa ne? Zamanin Abubakar fa, farkon zamanin Umar fa, da mutane suka zama wani iri fa, sai aka yi shura, sai aka mai da ta saki nawa? Uku. A da an damu da juma'a, ko iyayenmu lokacin juma'a da sassafe, wato za ka yi mamaki lokacin da ake zuwa juma'a. Tsakani da Allah mu faɗa kan mu gaskiya. Abin da iyayenmu suka nuna mana da muka taso da su, aka ce da kai sallar juma'a ta yi, kamar wani biki ne na musamman. A shirya a tafi juma'a. Don me yasa mu ba mu zuwa juma'a sai mun yi target an tada sallah? Duk wannan wazifar da ake, ku gane da muke nufi wazifar da tsarin da ake na ranar sallar juma'a, duk mun watsar da su. Ba mu zuwa sallar juma'a da wuri, kuma mun karanta cikin hadisi, hadisin na cikin Sahih Bukhari, mun karanta shi a gurin nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wanda ya zo a sa'a ta farko, ribar da ya samu kamar yayi hadaya ne da raƙumi. In ka zo a sa'a ta biyu, kamar kayi hadaya da sa'a ne. A sa'a ta uku, kamar kayi hadaya da me? Da rago. In ka zo sa'a ta huɗu, kamar kayi da kaza. In ka zo a sa'a ta biyar, kamar kayi da kwai. Sa'a ta shida liman ya fito. Su ma in liman ya fito yanzu mala'iku dama littafi ne sai su naɗe. Wannan fa duk tun kafin me kuɗi ba fa ake magana. To kan nan sai su naɗe sai su zo su wari kuɗi ba. To kai kuma duk wannan lokacin me kake yi? Baka je ba. Kuma a zo a tada sallar juma'a ɗin, a zo a idar da huɗu ba daga farko har ƙarshe baka zo masallaci ba. Sai ka ji liman ya ce qumu ila salatikum. Kan nan sai lokacin ka rugo a guje. Kan nan ka ce fatawa ta wa'annan taba'ar ba ta baka sha'awa ba. Gaskiya fatawarsa ta burge kuma ta bani sha'awa. Wasan da muke da juma'a ya yi yawa gaskiya. Ba haka iyayenmu suke ba. Iyayenmu nan gurin ba haka suke ba. Ran juma'a za ka zo ka tarar wani shiri ake mata na musamman. A yau juma'a, yau juma'a, yau juma'a, yau juma'a. A tashi mu kuma babu ruwanmu. Har yanzu za ka zo ka tara akwai mutanen da suke mutunta juma'a har yanzu. Za ka ga wasu don juma'a na wani ƙarfe 10 yana masallaci, wani 11 yana masallaci. Amma mafiya akasarin mutane sai an tada sallah, sai ka ga ana ta yin gudu. Haka ne? To, kuma ana wannan gudun, ashe sa malamanmu na fiqhu Allah musu albarka suka ci duk mutumin da ya gudu alwalarsa ta kare. To su kuma sai ka tambaye su na suka nemo fatawar. Balle mu kuma ga inda muka samu wannan. Suka ci duk wanda ya gudu alwalarsa ta kare. Domin shari'a ce ya zo cikin hadisi, itu salatu wa alaikumus sakina fama adraktum mi fasallu wa ma fatakum mi fa'atimu wa atuha tamshun alaji wala ta'tuha tas'auna. Kar ku zo mata kuna gudu, ku taho ta kuna tafiya cikin sakina da waƙar. To suka ce idan ba ka yi gudu baka da alwala. Ko ba ku da fata wannan? Eh, kun manta ta? Iyayenmu ne, malamanmu suka ba mu ita. Suka ce duk mutumin da ya gudu alwalar ta kare. To shi kuma ya rugo a guje alwalar ta kare a fatawar iyayenmu. Saboda ya ƙi bin tsarin da manzon Allah sallama ya ɗora shi akai. Sai suka ce to alwalar ta kare. Sai ya zo masallaci kuma ya ƙi zuwa farko sai da aka tada mai iƙama lokacin zai taho a guje. Huɗu ba integral part ce ta me? Ta sallar juma'a.